Yajtami'una aka ce ba suna taruwa. Saboda haka wai ana hujja ne da ayar, wai taron maulidi shine abin da ya fi a yi fiye da komai. Gaskiya taron maulidi ba addinin musulunci ba ne jama'a. Mu bari, shine ya fi zama mana alkhairi. Kai kuma dan mutum ya ƙi bari, ka rabu da shi. Ba duk shekara shi yana maulidi, kai kuma kana nan kana ɓaɓatu. A'a, ku ta karantar da mutane sunna jama'a. Malam Bakar Gumi shekaru 40 haka ya ta yi, yana ta karantarwa, su kuma waɗancan suna ta bala'i. Wallahi gawan sai ka hana shi, za a yi yaƙi, za a yi bala'i. To duk dai aka gama, yanzu bala'i ya juye musu. Gumi dai ya kwanta ya mutu, Allah ya gafarta mishi. Yanzu su bala'in su da mu ne. Don Allah ba kai abin kunya ba. Tun ka ne da sa'anka bai kula ka ba, ka taso ka ne da 'ya'yanka. Mu ma ɗaya ba kula su muke ba, sai dai wani lokacin saboda mun ga suna da ɗan taɓuwa ne, shine mahaukaci sai ɗan abin nan shine kawai shine Allah. In ba da haka yanzu wannan akwai wani ruɗaɗɗe a Kaduna nan, ana sa karatun Kitabut Tauhid na Malam Ja'far, yanzu yana ta bala'i. To jama'a musulmi, an sa wani littafi an ce duk wanda bai yarda da shi ba kafiri ne. To mu dai ba mu san wannan ba, yara su kawo gyara. Oh, kaji maganar da yake faɗi take yaɗuwa a duniya, yara ne suka kawo gyara, ake communicating wannan saƙon. Waɗannan technologies duk matasa ne suka yi. Yaushe tsoho zai iya wannan? Kwakwalwar shi ta gama aiki. Yara, ha, yara ne sun yi karatu a wurin Yahudawa. To Ja'afar ya taɓa karatu a Ingila ko a Misra? Amma shi ɗan shi ya yi karatun Islamic studies a Ingila. Ni na shaida haka, har thesis ɗin ɗan shi da ya na PhD a Ingila ni ina da shi, kuma Yahudawa ne suka yi coordinating. Amma tun da shi Jafar baban shi ba malami ba ne da zai je kare shi a gidan rediyo, to shi kenan shi a Yahuda ya karatu. Amma shi wannan tun da baban shi shehi ne, to shi ne shi a ƙasar musulmi ya je. Shi wannan ya karatu a Madina, ga makarantarsu, ga manzo Allah, kabarin manzo Allah, ga gidan manzo Allah, ga gidan sahabbai, ga daraja, ga komai, ayatun bayyinatun. Amma shi ƙasa Yahuda ne. Amma wannan a Ingila, sarauniyar Ingila mai yawo tsirara ga su, amma a nan ne tunda shi baban shehi. To wannan ruɗaɗɗen, irin waɗannan shubohin da suke sa wani lokacin mukan ɗan kula su, saboda akwai balha, akwai wawaye waɗanda ke ɗan ruɗuwa. To sai a ɗan yi bal na ƙazifu bil haqqi alal batili fa yadmaghuhu fa idha huwa zahir. Saboda yanzu abin demokuraɗiyya ne, in kuka yi shiru sai su ci ku da yaƙi. Sai a ce nan da shehi ya magana ya ba ku ba da ansa ba, to muka ba da ansa. Muka je muka ce to shikenan jama'an musulmi, eh, to shehi ya zunguro sama da kara. Abin da za a yanzu ku nemo mana masallaci a ce Albani ne zai karanta, don ba wani ɓoyo, domin mu muna da matsala, ahalus sunna mu wasu ba su ƙaunar mu. Albani ne zai karantar, Albani kuma baya ƙungiyar kowa, amma dai yana sunna. In masu masallaci sun yarda, kowane masallaci ne a Kaduna za a zo, kowa ya siyo Kitabut Tauhidi a sa. Ka zo wani dattijo mai son sunna, mai son sunna, dattijo ya je siyo Kitabut Tauhidi katan 10, ya zo ya karyar da farashi, kaɗa mashi ƙararrawa, aka siyar da shi arha, kowa ya samu Kitabut Tauhid ana karantawa. Ina zuwa bayan mako ɗaya ne, bayan mako biyu ne, na samu lokaci haka dai. An yi kasan na huɗu, shine na tafi makaranta, na ce sai haƙuri sai an dawo hutu a ci gaba. Haka dai ba za a bar sunna ta ji kunya ba insha Allah. Na ce wannan littafi Kitabut Tauhid victim ne na 'yan bidi'a. 'Yan bidi'a sun daɗe suna suka shi. Taqiyuddin al-Hilali wani babban malami ne, Allah ya yafe mishi, ya zauna Madina, mutumin ƙasar Maghrib ne, Mauritania na ji. Ya ce a lokacin suna gida, wani babban shehinsu ya ce, oh, ka a karanta Kitabut Tauhid, ka a karanta, ka san haka suke cewa su, ka a karanta, ka a karanta, na Yahuda ne. Amma ina son ku gane sirrin wannan abu ya ƙare ba shi kawai. Sirrin da ke cikin waɗannan abubuwan, wasu shehunan suna tsoron an ce a karanta ne ba za su iya karantarwa ba. Ya kamata ku gane akwai wannan logic ɗin a Najeriya. Akwai shehin da aka kai mai littafin adab da ya kasa ta da bakin, sai ce na Yahuda ne, zunduma ashar, saboda ba wasali. Ya kamata gane Kitabu Tauhidi ɗin nan, Taqiyuddin ya ce da ya je Madina yana nan tare da malaman sunna, Allah ya taimake shi. Ko ya cire komai na littafin, ya zo kawo shehi, akaramakallahu, ga wani littafi a duba mana, ku ne manyan malamai, me ke ciki?
Shehi ya nazarin littafi gaba ɗaya da Taqiyyuddin ya je bayan kwana 2